Kar ki manta da date. Date.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sai kun ƙara volume ɗin can.
Shekara ta 1400.
Yau Talata. Talata.
Yau muna ranar Talata, 6 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 28 ga watan March, shekara ta 2023. Insha Allah yau za mu tashi aya ta 166 cikin suratul Baqara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. Alhamdulillahi, mun ji yadda Allah subhanahu wata'ala yake ta kwaɗaitar da mu akan ciyarwa, ciyarwa tun daga farkon a suran nan, ma'ana farkon Alƙur'ani baki ɗaya. Mun ji yadda Allah subhanahu wata'ala yake yaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sifa, wa mimma razaqnahum yunfiqun, su masu ciyarwa ne a daga abin da Allah ya azurta su. Sannan kuma Allah ta'ala ya gargaɗe mu akan yin sadaka ba don Allah ba, imma dai don riya ko kuma a yi don a cutar da wanda aka yi ba sadakai, a gaya mai baƙan magana, a yi mai gori. Duka Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana munin yin haka da kuma asarar da mai yin haka yake kasancewa a ciki. Allah ya tsare mu. Nan ma wannan ayar tana ƙara gaya mana cewa a anfiqu min ɗayyibati ma kasabtum, ya ku muminai, ku ciyar a daga daɗaɗan abin da Allah ya azurta ku da shi, wanda kuka nema daga abin da hannayenku suka tsururuta. Ita wannan aya ita ce farkon ayan da ta wajabta nuni akan bayar da zakka. Wa'incan na baya yawancinsu suna ishara ne ga abin da ya shafi sadaka ko kuma zakka wacce sadaka wacce take ta nafila, amma sadaka ta farilla ita ce ake ce ma zakka.
Ana gargaɗan mu kuma kada mu zamo a hannu maƙasƙanci kullum. Domin me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yadul uliya khairun min yadis sufla. Hannun da ke sama kullum shine maɗaukaki akan hannun da yake ƙasa. Mai bayarwa hannun shi shine sama, shi kuma mai amsa hannun shi shine ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi gargaɗi akan mutumin da zai zauna, kada mutum ya kashe zuciyarsa. Kullum ba zai tashi ya nema ba, yana da lafiyar shi da ƙarfin shi da Allah ya bashi, Allah kuma ya hore mai hanyar da zai nema, sai ya zauna yana miƙa hannu yana cewa a bashi. Wannan ma ba daidai ba ne. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa ka je ka roƙa hannun wani, ko ya baka ko bai baka ba, kana da ikon ka nema ga Allah. To wannan ya je ya nema da hannunsa ya fi akan ya je ya roƙa wajen wani, ko ya bashi ko ya hana shi. Domin wannan ɗabi'a tana sa mutum ya tashi ranar alƙiyama fuskar shi duk ƙashi ce babu nama. Ma'ana wannan roƙon ya zabce tsokar naman fuskar shi, saboda ma'ana ya zidda mutuncin shi kenan. Don haka a wani bawan Allah ya je wurin malami yake ce mashi ya zo a yi mai addu'a, shi abin da yake so kawai ya yi kuɗi. Ya ce to zan baka sharaɗi, za ka iya ɗaukar sharaɗi na ka kiyaye zuwa wasu shekaru? Sai ya ce insha Allahu zai iya, in dai zai yi kuɗin to zai ɗauki sharaɗin. Sai ya ce to kawo takarda. Shi wannan lokaci mutane sun fi so a yi masa abin da ba su gane ba. Ma'ana yana nufin wannan takardar wataƙila in an kawo ko wani aiki za a yi da ita, ko wani laya za a yi, ko abin da ya kama da haka. Sai ce to ka kawo takarda. Ya kawo farar takarda, malami ya linke takardar nan ya soke a jikin zana, a irin kaman a rufi na mutanen da. Sai ce mashi to sharaɗin aiki na za a ɗan ɗauki wasu shekaru, amma ka zo mu je. Ya je ya kai shi daji, ya yanka mashi wani fili babba a cikin daji ya zama gona. Ya ce ya sassare itatuwan da ke cikin filin nan, wanda suke miƙe a shirya su, wanda ba su miƙe ba kuma a gyaggyara su su miƙe, a haɗa dame-damen itace har wurin ya a kiliyarin ɗin shi ya zama kamar yadda za a yi noma kafin damina ta zo. Ya ce to sharaɗin aikin kar ka sake kaza ta ganka, idan kaza ta ganka aikina ya kare. Ya ce to abin da nike nufi kada kaza ta ganka, kullum da sassafe kafin a buɗe kaji ka fita, sannan kuma ba za ka dawo gida ba sai bayan an rufe kaji. In ka sake kaza ta ganka to aiki ya kare. Ya ce ya yadda, zai dai yi kuɗi, ya yadda. Shikenan bawan Allah malamin nan ya nuna mashi, ya je ya gama gyaran fili, aka gyaggyara wuri ya zama gona. Da ya taho shi kuma sai ya tura almajirai a je a kwaso wannan itacen da ya gyara kafin damina ta sauka. Aka je aka tile su aka sayar. Malam ya linke kuɗin nan ya sai mai wani abu mai amfani. Shikenan damina na sauka aka bashi iri, aka ce ya je ya ci gaba da shuka. Ya shuka yana zagaye gona har amfanin gona ya kai aka samu buhunna da yawa. Malam ya ɗauka ya sa almajirai aka je aka saida, aka linke kuɗin nan aka je aka fara siyan dabbobi, aka fili aka aje su. Sannan kuma ruwa na ɗaukewa na damina, ya ce to ga lauje a je a kakkaryo a ciccire ciyayu a yi daman-daman su a aje. Shi ma ya je ya yi, malam ya sa aka sassaida. Sai da aka yi wannan zagaye shidda kamar shekara 3 kenan. Ya ce to yau ka dawo gida aiki ya ƙare. Ya dawo, malam ya buɗe mashi wani katafaren garke, ya ce ka ga waɗannan dabbobin duka naka ne. Sannan ga alat, ma'ana urula, ƙaddarori wanda ya riga ya saya da kuɗin. Ya ce to waɗannan ma naka ne. Ga kuma tsaba kuɗi, ya ce to su ma waɗannan naka ne. Sai bawan Allah ya kama murna, to ina na same su? Ya ce dama a jikinka suke, baka motsa ba ne ba kuɗin shi ya sanya suka ba su zubo ba. Kin gami an mai hikima Kada ya zanna ya zamo kasalalle zuciyar shi ta mutu. Jikin shi ya ce dama kuɗin a jikinka suke, baka motsa ba ne yanda za su zubo. Yanzu aka sa ka ka motsa ga su sun zubo, saboda haka tafi da su duka naka ne. Kaga hikimomi irin na bayan Allah kenan. Ya aika yaro yana nan zanne ya ce takardar da ya bayar a je wuri kaza inda ya soke ta a ɗauko. Aka ɗauko, ya ce kaga takardar da ka kawo nan ba abin da nema. Abin da ne kawai in an je an ɗauko abin da aka ɗauko ai addu'a Allah ba da sa'a sayar shi kenan. Kaga yayi koyi da wancan a kissan da muka ji na Sayyidina Umar ko, wanda ya sa mutane suka yi itace daji ya kai su kasuwa, ya ce to a nan za ku dogara ga Allah wurin sayarwar, in an saida alhamdulillahi, in ma ba a saida ba dai an dai iya abin da za a yi don nema a gurin Allah. To saboda haka musulmi kar ya zamo mai matattar zuciya. Sannan wani bawan Allah ya je karatu shi ma, shi da ɗan uwan shi su biyu, ɗaya yana zanne ya karatu, ɗaya kuma shi yake zuwa ya je ya nemo masu abinci su biyu. Shikenan ran nan mai zuwa nemo wannan ya zo gittawa ta wata bishiya, sai ya ga wasu tsuntsaye su biyu, ɗaya yana nan cikin sheƙa bai da lafiya, gashi gurgu gashi cikin halin rashin lafiya. Wannan lafiyayyen tsuntsu kuma ya je ya yo ƙoto, yana ta ɗura mai, yana ta ɗura mai sai da ya ƙoshi, sannan shi kuma ya tafi ya zagayo nashi ya dawo. Shikenan yana komawa ran nan sai ce kai ba zan ƙara wahala ba, ban ƙara zuwa neman abinci. Na ga ma tsuntsu yana zaune marar lafiya, Allah ya kawo mai bashi abinci, saboda haka ni ma zan zanna ba zan ƙara zuwa nema ba. Sai malam ya tambaye shi ya aka yau ba a hita ba, sai ya ce kaji kaji abin da na gani. Sai ya ce mashi a'a, to ai kai zaka so ka zama nakasashe, ai wancan tsuntsun nakasa ce ta zaunar da shi ake kawo mai abinci. Zaka so ka koma nakasashe, ba za ka yi gurin ka zamo mai ƙoƙarin nan da yake samowa ya kawo ba. Sannan sai ya fahimci karatun da ake so a fahimtar da shi, ya zama shi ne jarumi wanda yake nemowa ya kawo wa wanda yake zaune. Shi kuma wannan wanda yake zaunen a tsuntsun ya zama kaga shi mara lafiya ne ya naƙasa. Shi kuma ɗan uwan shi da yake kawo mawa ɗin nan to zai samu alkhairai masu yawa. Ya yi ma ilimi hidima kuma ya yi ma zumunci hidima ko? Saboda haka duka dai ba a faɗi ba. To Allah ba mu iko. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, anfiqu min ɗayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga daɗaɗan abin da kuka tsururuta, ma'ana amma dai noma kuka yi ko kuma wata sana'a ce kuka yi. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, shine daga abin da muka fitar muku daga cikin ƙasa. Wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun, kada ku rinƙa zaɓar mummuna daga cikin abin da za ku fitar daga na wannan sadaka, ma'ana zakka kenan. Walastum bi akhizi illa an tughbidu fi, abin da ku kanku in an baku ba za ku karɓa ba sai kun rintsa ido. Wa alamu anna Allaha bima ta'maluna basir. Wa alamu anna Allaha ganiyun hamid, ku sani lallai Allah mawadaci ne daga wannan sadaka ko zakka da za ku bayar ma mabukata, kuma shi Allah dama ko ba ku gode mashi ba abun godiya ne. Domin abin da aka farlanta cikin abubuwan da za a bayar da zakka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka yayi bayanin sa a cikin sunnarsa. Sannan kuma wa'inda suke a cikin jawami'ul kalim, ma'ana a cikin dunƙulallun zantuttuka, to fuqaha'u sun yi bayani in kuɗi ne ga iya adadin da za a ba da zakkarsu, idan kayan ƙarau ne kamar zinari da azurfa su ma ga yadda za a bayar da zakkarsu, idan dabbobi ne duka kowane simfin dukiya wacce ake ma zakka da wadda ba a wa zakka duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani. To abin da ayar take koyarwa cewa in an zo bayar da zakka to kada a fitar da abin da yake ƙasƙantacce, imma dabbobin, imma amfanin gonan, imma kuɗin. In tsaba kuɗi ne kamar irin namu na Najeriya misali, to kada mutum ya ɗauko rididdigaggu wanda kai kanka ka san da wahala a karɓe su kai tsaye in ka je siyayya. To kar ka ɗauke su ka saka su cikin wa'inda za ka bayar da zakka. A'a, haka ma idan dabbobin ne, kar ka ɗauki dabba wacce take mara lafiya ko mai aibu ka ce ita ce za ka bayar a matsayin zakka, shi ma bai yi ba.
Ko kuma idan amfanin gona ne, kada ka ɗauki wanda bai da ƙwari, ko kuma wanda ya riga ya ruɓe, ko wanda ruwa ya buge shi ya lallace, sai ka ɗauka ka ce shi ne za ka bayar zakka. A'a, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna zaɓen mafiya kyau a cikin dukiyoyinsu tun kafin mai karɓar zakka ya zo. Idan an zo bayarwa aka ce masa, a ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarnin da Allah ya mashi a ba da tsaka-tsakiya, ba wanda yake a first class ba, wanda yake misali ya fi kowane kyau ba, ba kuma wanda yake makaskanci ba, matsakaici shi za a bayar a cikin kowane sunfi. Saboda haka sai su ce ai sun ji ayar da ta sauka cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu cikakken aikin alkhairi da rahamar Allah da kyakkyawan sakamako ba har sai kun ciyar daga cikin abin da kuke so. Saboda haka abin da muke so ne muke bayarwa. To mu ma an koya mamu cewa in za ka bayar da zakka ko za ka bayar da sadaka, kada ya zamana sai abin da yake lalatacce za ka ɗauko ka ba wani, wanda kai ma idan an baka a cikin babun ma sai ka rintsa ido sannan ka karɓa. Ana taɓa jin a tarihin wata baiwar Allah cewa ita ta rayu a gida da ake da wadata, to har mai gidan ya rasu ya batta ita da ƴar ɗiyarta. Suna nan suna rayuwa, abin duniya dai na sutura, abinci, alhamdulillah suna da shi sosai. Amma sai ya zamana ita uwai tana da wani irin mummunan hali na matsananciyar rowa. Idan almajiri ya zo neman abinci, da ƙyar ‘ya'yanta suke sanya ta ta ɗan ba da abincin ko yaya. Wani lokaci in he lalatacce za a bayar. In tufafi ne shi ma, idan aka sa wanda aka gaji da sawa, sai a je a tsibe su wani ɗaki, a cuccusa su cikin buhunna a ta ajiya. To shikenan sai wata rana wata almajira ta zo, tana ta bara, tana ta bara, tana ta bara, aka hana ta. Sai ɗiyarta wannan mata ta zo ta ce, mama ki taimake ta ko cikin wa'inda ake ajewa ne a can ɗakin. Ta je da ƙyar ta kakkaɓo wani zani wanda yake yayi laushi, yayi laushi. Ka san kaya komin sabuntarsu, in aka aje su tsawon lokaci ba a sawa, sai sun zamo kaman ba su da, kaman ana sanya su ko za su zama ba su da wani quality da za a ɗaura a jiki. To sai ta ɗauko wannan tsohon zani sai ta ba almajiran nan, dan dai ɗiyarta ta tirsasa ta, ba dan ita wai kawai kai tsaye ta yi dan Allah ba ne ba, kuma sai da aka zaɓo maƙasƙanci aka bayar. To ana nan shi kuma mai gidan an ce sanda ya rayu mutum ne mai yawan alheri, mai yawan kyauta. Duk inda ya haɗu da mutane wannan dukiyar tashi baya musu girman kai, yana taimako da ita. Amma da ya rasu sai Allah ya sawaƙe ita matar sai ta zama akasin abin da yake yi. To shikenan ita ma ana nan kawai sai ma ita yarinyar sai ta mafarki mahaifiyarta ta rasu. Ga a nan an tashi a filin alƙiyama, ita yarinyar yarinyar kirki ce. Sai Allah ya nuna mata ga babanta can a ƙofar gidan aljanna, an wakilta shi ma shi ke raba ma mutane ruwan alkausara, mahaifinta, saboda alherin da ya dinga shukawa a duniya na kyautata ma al'umma. Ga yanan tana kallo a cikin bacci, duk wanda zai shiga aljanna shi ke bashi ruwan alkausara, a matsayin mahaifinta ne aka nuna mata. Sai kuma ta juya gefe guda, sai ta hangi wani mamakon tafki mai muni kaman jini na cikin wuta, ga uwarta a tsakiyar shi. Tana kallo mahaifiyarta ce, uwar tana kiranta ta zo ta taho da ita, ta zo ta taho da ita. Ta ce ta je ta samo mata ko da wancan ruwan ne da babansu yake rabawa. Ka san a tausayi tsakanin uwa da ɗa. Ita nan da nan yarinyar sai tausayin mahaifiyarta ya kama ta. Shikenan sai ta je ta ce ma baban ga mahaifiyarta can cikin azabar wuta, a taimake ta a bata ruwan nan ko ɗan kaɗan ne ta sha. Sai uwar ta, sai baban ya ce ai wannan Allah ya haramta shi ga marowata. Duk wanda ke rowa wannan ruwan ba za a kyautata mai da shi ba. Diyar ta ƙara shiga tashin hankali, ta koma wurin mahaifiyarta ta ce kin ji abin da babana ya ce, da a cikin wannan mafarki. Sai ta nuna mata duka jikinta ya ƙone, Sai hannun nan da ta miƙa wannan tsimman zanin, bakin iyaka hannunta kaɗai, tafin hannunta shine bai ƙone ba. Sai ta ce mata, to mama, me yasa wannan? Ta tambaye ta. Sai ta ce ai ranan nan wannan sadaka ce da ta ba da shine aka sassauta mata saboda wannan ba da tsimman da ta bayar. Tsimma da ta bayar, kuma kun ga ba wai dan karin kanta ta bayar ba, saboda uwarta ne ta bayar. Ita kuma ɗiyar tausayi ya kama ta a cikin baccin nan. Sai ta koma wurin baban ta ce ya taimaka, ga mahaifiyarta can tana cikin halin azaba saboda halin da ta ganta a ciki. Sai ya ce ai na gaya maki wannan ba za a ba maruwata shi ba. Sai ya juya yana ba mutane, sai ta ce mahaifiyarta ce fa. Saboda haka sai ta ɗauki kofi ɗaya, sai ta ruga ta nufi inda za ta kai wa mahaifiyar. Kafin ta isa kawai sai aka kaɗe ruwan, sai hannunta ya shanye. Farkawar da za ta daga bacci, sai ta farka hannunta shanyayye. Ƙuru-ƙuru Allah ya nuna wannan aya. Hannunta shanyayye. Aka ce ba an gaya maki marowata ba za su sha wannan ruwan ba? Kin ga wa'azi ne. Sannan sai da ta je ta gaya ma wani bawan Allah a garin, ya ce to lallai sai an mata roƙon Allah hannunta zai warke. Kin ga tun a duniya wa'azi ne Allah ya nuna mamu, lallai abin da Allah ya baka ba ƙarfinka ya baka ba, ba dubararka ba. Falala Allah ce ta baka. To ai baka yi godiya ba ko kuma ka zama butulu. Ubangijin da ya baka ya ce ranta mani. Misali, ko wani mai kuɗi ne, alal misali, ya samu hali ya baka wata irin babbar kyauta ka ja jari da ita. Sai ran nan ƙila yau da gobe ta riske shi, ko kuma wani uzuri ya kama shi na matsuwa a inda kake tare da shi, kai ke da kuɗi hannunka, sai ce da Allah ka ranta mani, in mun je gida zan baka, zan ma ƙara maka cikin abin da ka ban, sai ka ce ban badawa. Ya sunanka? To walillahi almasalul a'la, amma dai shi Allah shine ya baka abin da ya baka. To abin da ya baka ɗin nan da ya ce ka taimaki wani da shi, ai mun karanta ayan da yake cewa man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, ko? Saboda tausayin mabuƙaci Allah ya jingina cewa in an ba mabuƙaci abu shi aka ba rance. To kaga Allah yana da iko da ya ce wa alamu annallaha ganiyun hamid, shi Allah mawadaci ne, wadata shi zai iya wadata kowa, ko kuma wanda kake ganin cewa shi ɗin a mabuƙaci ne, to Allah zai iya maida shi a matsayinka ya maida ka matsayin shi. Duka wannan ikon Allah ne, zai iya. To amma mafi sauƙi, gwargwadon abin da Allah ya hore maka na yalwa, ko ma ta wane ɓangare, in ma abinci ne, abin sha ne, sutura ne, to ka taimaki wanda yake cikin buƙata ba tare da ya matsu ko kuma kai ka cutar da shi ba, kamar ayoyin da aka gargaɗe mu da shi. Allah ya gafarta mana, Allah ya tsarkake zukatanmu.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. Allah subhanahu wata'ala yana tunasar da mu dai, yana cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Kada mu manta fa shaiɗan maƙiyinmu ne mai bayyanar da ƙiyayya a gare mu. Tun daga babanmu Annabi Adam alaihi salam, tarihi ya tabbatar da irin ƙiyayyar da shaiɗan yake wa Annabi Adam, har yayi wa Allah tsaurin ido, ko yake cewa la ughwiyannahumu ajma'in. Ƴaƴan Annabi Adam, tunda saboda shi aka tsine mashi, aka fitar da shi daga rahama Allah, to shi ma duka sai ya dulmiyar da su. Allah ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayin Allah tsarkakakku masu ikhlasi. To shine ikhlasin ne ake so mu lura da shi, mu kwaikwaya gwargwadon iko. Ka yi abu domin Allah, ba don wani ba, ba kuma don cutarwa ko wata ba ma'ana daban ba. Saboda haka sai Allah yake cewa ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaiɗan fa yana muku alƙawari ne na talauci.
Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu, shi kuma Allah yana muku alƙawarin gafara ne daga gare shi, wa fadalan, da falala, wallahu wasi'un alim, lalle Allah mayalwaci ne masani. Idan ka lura, daidai lokacin da mutum zai bayar da wani abu daga cikin ko kayan shi ko wani abin da ya mallaka, sai wata zuciya ta zo, ma'ana shaiɗan kenan. Ai zuciyar kowane ɗan adam tana da wasu masaukai daban-daban. Akwai masauki na rabbaniya, akwai na malakaniya, akwai na shaiɗaniya, akwai na nafsaniya. To idan mutum ya zo zai bayar da alheri, in ba Allah ya ƙarfafe shi ya sauka a wurin masaukin rabbaniya, to zai ga kawai ya tunkuɗa, kawai ya bayar. Ko da daga baya ne zai dawo ya ji me yasa ma ya bawa ne, an dai riga an zartas, saboda ƙarfin ƙudura Allah ce ta yi aiki akan wannan lokacin. To akwai kuma na malakaniya, wanda shi kuma wannan masaukin mala'iku ne za su rinƙa kwaɗaitar da kai, alkhairi fa za ka samu, in fa ka bayar Allah zai mayan maka, in fa ka bayar Allah zai taimake ka, da sauran haka zuciya za ta riƙa riyo maka. Idan kuma tana akan shaiɗaniya ne ta haɗu da nafsaniya, to kana zowa bayarwa, musamman kin ɗauko kaya za ki ba da, sai shaiɗan ya gaya maki, kai wallahi suna maki kyau, duka ba su daɗe ba fa, ankon wance ne duka kwana nawa yanzu da gamawa, ki bari ki ɗan ƙara sanyawa tukunna, ko ba haka ba ne? Wani lokaci kuma sai kin ɗauko kamar saiti uku ko huɗu, kai rage sun yawa, akwai zuwa biki wuri kaza, sai shaiɗan ya sa ki sai ki rage. Ko wani lokaci kuma sai kin ɗauko kaman kuɗi masu yawa, sai shaiɗan ya ce a akwai fa hidimomi, akwai sayan kaza, akwai sayan kaza, ki ɗan rage, in kika ba da duka to ai nan gaba kuma kin ga zaki nema. To ya mantar da kai cewa ai kafin ka samu wannan ka san zaka same su ne? To ai Allah bai sanar da kai zai baka ba ya baka. To dan yanzu ka bayar kuma baka san linki linkin da zai ƙaro maka ba bayan su. To shine Allah ya gaya mama ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fasha. Shaiɗan yana muku alƙawarin talauci. Saboda me? Ai duk dukiyar da zaka aje in abinci ne misali, a'a ki bari in an jima in cikin ya ɗan haɗa sai ki ci ko? Akwai wani lokaci shaiɗan na wannan. Ko kuma sai kin ɗauko kamar zaki ba kai da yara sun dawo makaranta fa za su ce wa suna neman abinci, kayan ki sauke sai ki ba su. Duk aikin shaiɗan ne. To wai kuma in kin bari yaran nan sun ci sun ƙoshin, to kuma gobe ba za su nemi wani ba, ko kuma an jima ba za a nemi wani ba? To wanin kuma da za a nema in an jima na ɗazun an san Allah zai kawo? To shi ma na an jiman baka san Allah zai kawo shi ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum abin da yake yi, har wani a wancan bawan Allah da ya musulunta ya ce shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kyauta wacce baya tsoron talauci. Duk abin da aka zo nema gurin shi, shi ba a taɓa cewa, a hasabai suna cewa ba mu taɓa jin la a bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam banda kalmar la ta kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah. In ba wannan ba, sahabbai suka ce ba su taɓa jin an roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la, a'a, ko babu, ko a'a wani abu. Ko da abin a daidai lokacin babu shi a gaba, za a ce ka kirawo mai saidawa a yi ciniki a sai maka, ko da bashi ne, daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai biya bashin. Wannan matsayi ne da kyautatawa da tausayawa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Yutul hikmata man yasha wa man yutal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah subhanahu wataala yake cewa yutul hikmata man yasha, Allah shine yake bayar da hikima ga wanda ya so. Wa man yutal hikmata, wanda duk Allah ya bashi hikima, faqad utiya khairan kathira, haƙiƙa an bashi alkhairai masu yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu wanda yake wa'aztuwa ya fahimci haka ya gane sai ma'abuta hankali. To.
To ita kalmar hikiman nan a manyan bayan Allah sun fassara ta da fassarori mabambanta ko kuma fassarori masu yawa. Wasu suna cewa idan hikima ta zo kusa da kalman ayoyin Alƙur'ani, to tana nufin sunnan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. A wasu kuma sun fassara ta cewa ai hikima yana nufin Allah ya ba mutum saninsa da kuma jin tsoronsa. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, hikima shine Allah ya baka ilimi mai amfani wanda kuma kake aiki da shi. Duka dai hikima yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man yutal hikimata, wanda duk Allah ya bashi hikima, faqad utiya khairan kathira, haƙiƙa Allah ya bashi alkhairai masu yawa. Daga ciki abin da ya shafi bayarwa, wata rana sai da Aisha radiyallahu anha ta ɗauko dabino, almajiri yayi bara, ta ɗauko dabino za ta miƙa mashi. Kafin ta bashi dabinon nan sai ta ɗauki wani abu mai ƙamshi sai ta goga ma dabinon nan, sannan ta miƙa wa almajiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallo sai yake cewa, a ya Aisha, yau wani sabon karatu ne aka samu? Sai ta ce, a ba wani sabon karatu ba ne, ku kuka sanar da mu cewa dukkan sadakar da mutum zai bayar kafin ta je hannun wanda za a ba, to sai ta biyo ta hannun Allah. To saboda haka ina so sadaka ta ta biyo hannun Allah a ji ƙamshinta. Kin ga saboda tsananin kyautatawa da abin da zaka bayar ma ka ba da abu mai kyau. Sai da Aisha radiyallahu anha an shaide ta da saboda tsananin sadaka, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi ɗaya daga cikin matansa sai da suna Zainab, cewa ita mace ce mai dogon hannu. Wasu sai suka riƙa auna tsawon hannayensu, a ce a'a, ba dogon hannu na tsawon gaɓɓai ba, ita mace ce wacce take sana'a dan ta yi sadaka ta taimaki bayan Allah. To saboda haka jin wannan yabo da aka yi wa Sayyida Zainab, sai da Aisha radiyallahu anha ita ma da ta jajirce, an ce har sadakar zinarai take ma marayu radiyallahu anhunna ajma'in. Saboda haka gwargwadon ikon ka dai, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mamu ita sadaka ba ta tauye dukiya, illa ma dukiya za ta yi ta albarka, sannan ko bayan baka nan Allah zai bar wannan alkhairin ya tana so a cikin zuri'arka. Allah ya lamunce mana bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
وما أنفقتم من نفقة أو وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصير. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma anfaqatum min nafaqatin, abin da duk kuka ciyar na daga ciyarwa daga dukiyoyinku ne, aw nazartum min nadhirin, ko kuma kuka yi bakance, ma'ana wani aikin da ba a wajabta maka ba na alkhairi ka ɗauke shi ka ɗora ma kanka a matsayin wajibi. Aw nazartum min nadhirin fa inna Allaha ya'lamu, haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya san da shi, ya san kuma a niyyar da mutum yayi akan wannan. Aw nazartum min nazirin fa inna Allaha ya'lamu wa ma lizzalimin min ansar, haƙiƙa azzalimai ba su da wani wanda zai taimake su. Ma'ana wanda yake azzalimi a nan, ka ba mutum sadaka ka dawo ka bi shi da gori da lafuzza wanda za su cutar da shi, ko kuma ka ba da sadaka don ganin idon mutane su ce sun yi, ka yi, ma'ana saboda riya. To duka wannan abin da kai ne ka zalunci kanka, baka rage Allah da komai ba. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mu fa'idodi da yawa da sadaka take da su. Daga cikinsu yana cewa tadarakul gumuma wal humuma bis sadaqati yakshifullahu ta'ala durrakum wa yansurukum ala aduwikum. Ku riskar da baƙin ciki da damuwa ta hanyar yin sadaka. In kuka yi haka, to Allah zai yaye muku cututtukanku, kuma Allah zai taimake ku akan maƙiyanku. Kaga yin sadaka gwargwadon ikonka koya take karkare na, dubi di girman Allahn da za ka yi sadakan saboda shi. Mun ji yanda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Kowanensu da irin muƙaminsa da irin yanda yake bayar da ita sadakai. Aw nazartum min nadrin, ko kuma kuka yi wani bakance daga wani aiki na alkhairi. Misali kamar mu alhamdulillah 'yan ɗariƙar Tijjaniya, kullum mutum ya yi alƙawari zai istighfari 100 da safe 100 da yamma, salati 100 da safe 100 da yamma, hailala 100 da safe 100 da yamma. Umarnin Allah ne, amma ba na wajibi ba ne ba, kamar yadda za a ce inna salata kanat alal kitaban mawquta, ko kuma inda za a ce kutiba alaikumus siyamu. Shi wannan yanda ya zo cewa wa Allah istaqamu ala dariqati lasqinahum ma an gada qal naftinahum fi wa man yu'rid an zikri rabbih, ai ma'anar dariƙai mutum ya kama hanya ta zikirin Allah mai yawa. Ita ce babbar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Shine babban sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yawan yin zikiri mai yawa. Yin zikiri ɗan kaɗan kuma alama ce ta munafunci. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusale yura'una nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila. In mutum ya ga baya zikiri da yawa, to lallai akwai alaman tambaya a cikin ƙarfin imaninsa, cewa rashin yin zikiri da yawa alama ce ta munafunci. Allah ya tsare mu. To ko mutum yayi wani bakance na aikin alkhairi, misali banda zikiri zaka iya yin bakance kullum zan karanta izib kaza na Alƙur'ani, alheri ne. Kullum in Allah ya yarda zan yi sadaka da naira kaza, zan rinƙa ba almajirai, shi ma alkhairi ne. Kullum ko kuma duk sanda na ɗinka sabon tufafi, to na yi alƙawarin zan ɗauki ɗaya daga cikin waɗanda nike da su in bayar sadaka, shi ma alkhairi ne. Abin da dai Allah bai wajabta maka ba, misalin da muka bayar na zikiri ba wajibi ba ne ba, amma dai Allah yana so a yi. Ya ce ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikiran kathira. Ya ku muminai, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Saboda mi? Hanyoyi guda uku ne wanda suke a gaban ɗan adam. Akwai hanya ta zuwa wuta, Allah ya gargaɗe ka kakka sake ka yi ka bi ta kai musulmi, cewa wattaqun naral lati uiddat lil kafirin, ku ji tsoron wuta, ku kiyaye kanku da ita, wadda ba don ku muminai aka yi ta ba, saboda kafirai. Sai kuma hanya ta zuwa aljanna, wallahu yad'u ila daris salam, wannan ma an umarce ka da ka bi ta. Ita kuma a wadda take bata zama dole ba, Allah subhanahu wata'ala ya gargaɗe mu da cewa lallai alƙiyama fa tana zuwa ba kokonto, rana ce ta gaskiya ta warware gaskiya. Zalikal yawmul haqq faman sha'a kaza ila rabbihi sabila. Faman sha'a kaza, wata aya ta ce ila rabbihi ma'aba. Ka koma gurin Allah tun kafin wannan ranan ta zo. Hanyar da zaka koma ga Allah, ya ce wazkur isma rabbika bukratan wa asila, ka ambaci Ubangijinka safe da yamma. Wannan shine hanyar da zaka koma gurin Allah, saboda Allah subhanahu wataala yana cewa wanda yake zikiri, ana jalisu man zakarani, ni abokin zaman wanda yake ambatona ne. Don haka in ka zama kana tare da Allah, duk tashin hankalin da zai zo zai tadda ka ne a wurin Allah subhanahu wataala. To kaman bakance, an kawo cewa akwai lokacin da Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu ya zamana a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kasance ‘ya'yansa sun yi rashin lafiya, Sayyidi Alhassan da Sayyidi Husaini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga ba a gan shi ba yana gida. Aka tambaya, sai aka ce ai jikokin sannan ne ba sa jin daɗi. Nan da nan aka tashi aka tafi har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a je a dubo su. Lokacin da suka je, a cikin sahabban akwai Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar mun san yana da wata irin firasa, ma'ana akwai wani irin hangen nesa da Allah yake saka mashi mai hasken gaske, wanda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da akwai wani annabi bayana to da Umaru kai ne, saboda yana daidaito ya faɗi wasu kalmomi, in ma dai su zama a cikin Alƙur'ani ko kuma kalmomin su dace da wata ma'ana wadda Allah zai saukar da wahayi a kanta. Duka Sayyidina Umar yana da wannan baiwai. To shikenan sai ce da za ku yi ma Allah wani bakance na aikin alkhairi, Akan in ya warkar da yaran nan, to da Allah ya warkar da su. Nan da nan sai da Fadima alaiha salam sai ta ce to in dai har Allah ya warkar da yaran nan, to lallai za mu yi azumi uku na godiyan Allah. Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu shi ma ya ce to in dai Allah ya warkar da su, to lallai za mu yi azumi na godiyan Allah guda uku. Su ma Sayyidi Alhassan da Sayyidi Alhusaini suka ce su ma in Allah ya warkar da su za su yi azumi uku na godiyan Allah. Akwai wacce take mata hidima, hadiman Sayyida Fadima alaiha salam, ita ma ta ce to in Allah ya warkar da su, ita ma ta bi layi za ta yi azumin nan na godiyar Allah guda uku. Shikenan Allah da rahama shi sai suka warke, saura mi cika alƙawarin Allah. Shikenan aka ce ba an rasa abinci, ba a samu abincin da za a yi sahur ba, aka sha ruwa ranar da aka yi niyyar yin azumin. Sai suka sha ruwa suka ɗauki azumi. Da rana sai da Aliyu karamallahu wajahu ya je ya samo ƙwadago na gyaran kaman a ce alkama, gyaran sha'ir. Aka je aka sha aiki, sai da Fadima alaiha salam aka bashi mudu ya kawo mata. Ta gyara, ta surfa, ta daka, aka tankaɗe, aka maida shi gari. An san dai mutanen da mun ji yanda suke shan aiki kafin a haɗa loma ɗaya, ko a yi sussuka ne, a surfa, a daka, a niƙa da dutse. Kafin yanzu Allah ya kawo lokacin da faida ta fashe, komi da komi cikin rahama, cikin sauƙi. Kana kwance ma sai ka tuƙa tuwo daga cikin ɗakin ka ko? Alhamdulillahi, Allah ya ƙara wa annabi daraja sallallahu alaihi wasallam. To a wannan lokacin sai da Fadima alaiha salam ta sha aiki sosai. An samu an toya gurasa, wata ruwayan aka ce waina ƙwara biyar, kowa zai ci ɗaya ɗaya. Saidi Alhassan da Saidi Alhusaini su biyu, sai Sayyidina Aliyu da mahaifiyarsu su ‘yan biyun, sai da Fadima alaiha salam, sannan sai a hadimarsu, kaga mutum biyar kenan. Saboda haka an samu an haɗa waina guda biyar, lokacin shan ruwa yayi. Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu ya dawo masallaci, saboda tsarin ladabi na bayan Allah, za a ci abinci to wani ba zai fara ci ba babba baya wurin. Ƙarami a cikin gida ba zai fara ci ba babba baya gurin. To saboda haka Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu ya shigo, aka ce ana sallama. Ya koma waje aka ce a ai wasu miskinai ne daga miskinan Madina suka zo a taimake su daga falalar da Allah ya maku, a ba su abincin da za su ci. Ya koma ya gaya wa Sayyida Fadima alaiha salam cewa ga sallama fa da aka yi, ga saƙon da ya zo. Ce to nan zan ba da nau, kowa ce ni ma ga nau, ni ma ga nau, ni ma ga nau. Aka tattara aka je aka ba miskinai. Aka sha ruwa, aka yi buɗe baki, aka sha ruwa, aka yi sahur, aka ɗora azumin gobe. Haka gobe Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu ya kawo wannan aiki, Sayyida Fadima ta sha hidima, ta sha hidima. Har dare yayi aka haɗa abun buɗe baki kamar na jiya biyar, kowa zai ci guda guda. Shikenan aka ya dawo masallaci, still aka yi sallama cewa lallai wasu kamammu ne daga cikin kamammun mutanen Madina suka zo a taimake su daga falalar da Allah ya baku, a ba su abincin da za su ci. Sayyidina Ali ya ɗau nashi zai bayar, kowa ya ce shi ma ga nashi, ga nashi. Aka tattara aka bayar. Aka sha ruwa, aka yi buɗe baki, aka sha ruwa, aka yi sahur. Kuma gobe haka aka ƙara yi kamar na jiya, kamar na shekaran jiya. Aka kawo aka haɗa kayan buɗe baki. Sayyidina Ali ya dawo masallaci aka ce ana sallama. Sannan aka zo aka ce a'a, marayu ne daga marayun Madina suka zo, ku taimake su daga falalan da Allah ya maku, a ba su su samu abincin da za su ci. Shikenan Sayyidina Ali karamallahu wajahu ya bayar, kowa ma ya bayar. An yi me suka dawo suka sha ruwa suka ce alhamdulillah, mun cika alƙawarin Allah. To saboda haka wannan aikin da suka yi ba ƙaramar jarumta ba ce ba. Ka duba ka ga kai abin da za ka yi buɗe bakin fa, wani lokaci almajiri zai nace sadaka sadaka, dalla ana hidima haɗa kayan buɗe baki za a yi ta kowa dai ya faɗi abin da ya sawwaƙa bakin shi ko? Da saboda haka su ba haka halinsu yake ba. Nan Allah ya aiko da aya da take jinjina masu, wa yud'imuna da'ama ala hubbihi.
A daidai lokacin da magariba ta yi a mai azumi, wa shi neman buƙatar abinci? Babu. Ala hubbihi, suna cikin son abincin suka bayar da miskinan wa yatiman wa asira. Haka Allah ya lissafa daidai, an ba miskinai, an ba marayu, an ba kamammun bayi na garin Madina. To saboda haka sai Allah ya ce yufuna bin nazari, sun cika wannan bakance na alƙawari da suka yi. Dan me suka cika shi? Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustadira, saboda tsoron wani wuni. Wani irin wuni ne ake kamantawa? Wunin alƙiyama. Innama kuma sai suka ce innama nudimukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Basu damu nagode ko a ba da tukwici ba, dan wa suka yi? Dan Allah suka yi. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazara an yu'dillaha, wanda yayi bakance zai kyautata yayi biyayya ga Allah, falyudihu, to yayi biyayya ga Allah. Wa man nazara an yi asiyallaha, wanda kuma yayi alƙawari na saban Allah, to ya karya rantsuwar, yayi kafara, ya cika, ya fasa wancan alƙawarin saban da yayi. Misali, tana iya kasancewa wani lokaci wani saɓani zai shiga tsakanin wani wanda mutum yake taimaka mawa, ko sai ce ai tun da daman ni ke bashi abin da yake ci, ya samu na rufa mai asiri, yanzu zai man haka, na rantse da Allah ban ƙara yi mashi kaza. Sai ƙila ka ji gargaɗi babu kyau, kamar yanda lokacin da wani daga cikin munafukai ya shiga cikin wanda suka yi wa Sayyida Aisha radiyallahu anha ƙazafi, ko ya kasance Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana kyautata masa. To da bayani ya bayyana yana cikin jama'ar Abdullahi bin Ubayy dan Salul, shugaban munafukan duniya gaba ɗaya, Allah ya tsare mu. Sai ce to shi ma ya fasa daga yau alherin da yake mai, tunda dai har yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin, to shi ma ya fasa. To shine Allah subhanahu wataala ce wala yatal ulul fadli minkum wasa'ati an yutu ulul qurbi wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Sai Allah ya ba Sayyidina Abubakar haƙuri da kalmomi na karramawa da girmamawa da daratawa. Sayyidina Abubakar ana gaya mashi ya ce ya haƙura, ya yafe, zai ci gaba da kyautata mashi. To kai ma in ka yi alƙawari na saɓan Allah ko abin da bai dace ba, to gara ko da rantsuwa ka yi, ka yi kafara, ka koma ka aikata alkhairin. Idan ko alheri ne kai alƙawarin za ka yi, to ba a so ka fasa yin shi ba, saboda yufuna bin nazari, cika alƙawari na bakance. Wa ma anfaqatum min nafaqatin aw nazartum min nazirin fa inna Allaha ya'lamu wa ma lizzalimina min ansar. Lallai wanda duk ya zalunci kanshi a wajen bayar da sadaka, to ranar alƙiyama baya da wani wanda zai taimake shi. Allah ya tsare mu.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa nukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Allah subhanahu wata'ala ya ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, in kun yi sadaka a bayyane to madalla da wannan sadaka. Abinda dai Allah yake so, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina, ikilasin nan dai Allah yake so a yi saboda shi, ba don idanun mutane ba, ba don wani abu ba. Yace in kun bayyanar da ita fa ni'mahi, madalla. Yin hakan ma a bayyane zai koyar da wanda baya yi, wanda ya manta kuma za a tunasar da shi, ko abinda Allah da yake duba zuciyar wanda yake yi ɗin nan. Yace wa in tukfuha wa tutuhal fuqara'a, Idan kuma kuka ɓoye dukiyan nan kuka bayar da ita ga mabuƙata, fa huwa khairul lakum, shine zai zama alkhairi a gare ku. Misali, daga cikin mutane akwai wanda mabuƙaci ne, lallai yana da buƙata a taimake shi, amma yana jin kunya a gaban mutane a ce mai anshi, ya miƙa hannu ya ansa ko? Wani lokaci wani zai ce a'a na gode, saboda yana jin nauyin a bashi abu ya karɓa a gaban mutane. Akwai mutanen da suke da irin wannan mutuncin. Ba roƙa suka yi ba, ba su aka yi, amma suna jin nauyin gaban mutane a ce musu anshi. Akwai kuma wanda su haka Allah ya su, suna da buƙatar kuma za su iya roƙa su ce a taimaka masu, kuma a ina ne a ba su su karɓa. To shine Allah ya ce duk yanda mutum dai yayi, to abin da ake so dai ikhlasin nan dai daga cikin zuciya. Wa in tukfuha wa tutuhal fuqara'a, amma da za ku ɓoye ta ku bayar ga mabuƙata, fa huwa khairul lakum, wannan shine zai zama mafi alkhairi a gare ku. In tubudu sadaqati fa ni'ma wa in tukfuha wa tutuhal fuqara'a fa huwa khairul lakum wa nukaffir ankum min sayyi'atikum. Sai Allah ya ce kuma za mu kankare muku daga munanan ayyukanku, ma'ana zunubanku. Wallahu bima ta'maluna khabir. Lalle Allah subhanahu wata'ala mai bayar da labari ne ga abin da kuke aikatawa. To bayan Allah sun ta zantuttuka da yawa akan wannan aya. Shin sadaka farilla ake nufi? To ita ta farilla yanke ma kai tsaye an fi so, ma'ana zakka kenan. An fi so ka bayyanar da ita ka bayar, wane gashi wannan zakka ce. Saboda kamar yadda ake so a ga mutum yana sallah, to haka ake so mai dukiya a gan shi yana bayar da zakka. Saboda idan aka ga misali mutum a matsayin shi na musulmi, ba a samu cikin ƴan unguwarsu wanda ya ba su shaida cewa ga masallacin da yake sallah ba, ko kuma an shaide ta ga inda take sallah, an san tana yi, to za a ce menene alƙawarin da ke tsakaninmu da wanda ba musulmi ba, menene? Sallah. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya bar sallah to ya rusa addini. To in ya zamana ba a ganin inda kake sallah, to lallai akwai alamar tambaya a musuluncin kama tukunna. To saboda haka ita ma zakka sai a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da umarni cewa yanda za a bayar da ita gashi, amma cewa mutum ya bayyanar a yayin bayar da ita ɗin ya fi, saboda ita farilla ce. Amma ita sadaka wadda mutum shi ya sa kan shi, to wannan in ya ɓoye ɗin ya fi kyau, saboda gudun kada riya ta shigo a ciki. In kuma ma alhamdulillah Allah ya taimake shi da ƙarfin zuciya, to in ya bayar a gaban mutane, to wanda ya manta da ba da sadaka an tuna mashi ko zai tuna ya ce to su wane ma suna sadaka, mu ma bari mu tashi mu riƙa yi. Ko kuma wanda baya yi shi kuma sannan an koyar da shi ya riƙa yi. Duk wanda ya kalla ya tuno saboda bayarwar da ya yi, to ya zama addalu alal khairi ka fa'ili, ya samu ladan wanda ya koyar da wannan bayar da sadaka saboda su. Zamanin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce mutum zai ji ɗan uwan shi yana buƙata abinci ko wani abu na kuɗi, to bakin shi rufe zai tattala abin nan da ya san yana da buƙata, ya je ya bi dare ya sallama ba tare da ya gane ko wane ne ba. Yana yin sallama zai aje wannan kayan alherin ya juya ya tafi, sai dai in ka fito zaure ka tadda kayan arziki. Ka san wa ya kawo? To su kwaikwayon da suke la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Amma mu yanzu wani lokaci a godiya tana da kyau, amma dai wasu suna ɓata lamarinsu ta hanyar cewa a'a jima wai da na bata ma, amma ban kaɗa ma ta anshi abin ko ta ce na gode. To ai ba dan ta gode kika yi mata ba, in ta gode wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. In an maka alheri ka gode, kanka ka gode mawa. In ma baka gode ba dai duk ɗaya, amma dai Allah da rahamar shi yana son godiyar dai. Amma kai da ka bayar ake so ka gane ba dan a gode kai ba, kayi ne dan Allah ya gode ma, wa kana Allahu shakiran alima. Dan wanda ka yi mawa bawan Allah bai gode ba, to in dai Allah ya gode maka baka da matsala. Allah ba mu ikon yin ikhlasi ga duk ayyukanmu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Time go. To alhamdulillah, Allah ya gafarta mana abin da muka ji mai amfani daga falalan Allah, Allah ya amfanar da mu. Kurakuran da muka yi kuma saboda rauni, Ubangiji Allah ya gafarta mamu.
Allah ba mu ilimi mai albarka duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da bashi da amfani duniya da lahira. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Allah ya saka wa shehunanmu da alkhairi. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga dukkan sharrori duniya da lahira. Allah ka haɗa mu da alkhairanka na duniya da lahira. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a duk inda musulmi suke, al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka tsare mu daga dukkan sharrori wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Abinda ba alkhairi ba Allah maida shi alkhairi ya ba mu taslimi bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya da gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sa mu gode ma Allah da lafiyar da ya ba mu. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.